Assalamu alaikum mutane gida. Sunana Hajiya Bilikisu. Ni Yorubawa ne, na zo daga kasa Ekiti. Kamar yadda nike gaya muku kullum cewa wannan aiki na gada shi ne a hannun mamana, kuma an ce gada ya fi koya. Ni ce shugaban mata masu ba da maganin gargajiya a garinmu a Ekiti. Kamar yadda kuka sani, na gada wannan aiki maganin gargajiya a hannun mamana domin taimako al'umma. Saboda a lokacin da nike keremi, na sha gani mutane da yawa suna zuwa wajen mamana, wanda kuma suna zuwa da kuka kuma suna dawowa da dariya. In mutane sun zo daga kowane gari, in sun zo haka, maimako masu rashin haihuwa haka, in sun zo da kuka haka, mama na bai damu da kukansu. Kawai zai kai ni, zai ce, "Bilikisu, tashi mu je." Kawai in mun je, zai hada mu, ya ce ga wannan ganye, ga wannan itatuwa, in an hada shi yana magani haka. Haka ne na fara. Akwai miya ma wanda muna dafa musu, wanda kuma yana sa mutane wanda suna samu bari su samu dana su kuma su riƙe. Alhamdulillah, tun da wannan aiki ina yin shi, mun gode Allah. Allah shine mai ba da dariya, ba mamana ba. Amma tun da wannan aiki, ita ma tun da tana karama, ita ma ta gada shi ne a hannun kakannin shi. Shine kuma muna yin shi, alhamdulillah rabbil alamin. Kamar na gaya muku, mama na zai kai ni daji, sai mu je, ta nuna mun wannan ganye, an hada shi da wannan itatuwa yana aiki wannan. Haka haka ne na fara. Alhamdulillah, tun da nike yin shi, mun gode Allah, kuma mutane suna godewa Allah kullum kenan. Kowane shekara muna yin garabasa. To gashi shekara kuma ya kawo mu. Wannan shekara za mu fara garabasa namu wanda muna yi saboda mutane wanda za su ce ba su da ƙarfi, wanda kuma muna so mu taimake su su jaraba magani Hajiya Bilikisu. Kamar yadda na gaya muku, ina na a Zungeru Road, kusa da Hajj Camp. Tun da suna mu a garin Kano ko a duk arewa, ba ɓoye suna mu yake ba. Inda mutum ya shiga garin Kano, da Allah ba zan tura magani ba a lokacin garabasa. Ba na so mutum ya tura mun kuɗi, saboda in an tura mun kuɗi, ba zan samu daman tura magani. Wanda yake so magani ya shigo Kano, ko kana da mutane a Kano, a turo su a zo a karɓa muku magani. Ba zan tura magani ba. To na gaya muku, in kun zo roundabout na kasuwa Alhazai, Hajj Camp kenan, a tambaye a shago Hajiya Bilikisu. Ni da kaina ina zaune, ni da mai gidana. To na gaya muku, komi damuwa, to kamar inda nike yi kowane shekara, a zo da 4,500, 4,500 naira. To mutane 10 wanda sun zo da sassafe za su biya 3,500 kacal, insha Allah, kuma za a ba su isasshen magani, insha Allah. To in kun zo, kin san mutane da mu fara 15 ga wata Disamba zuwa 15 ga wata February, shekara sabo kenan, in Allah ya ba mu rai. Akwai mutane da yawa wanda sun sha tafiya iri-iri, iri wannan tafiya zai iya sa su su yi amfani da bayan gida mara tsafta. Kuma in an yi amfani da bayan gida mara tsafta nan, baya washe gari sai a gani ana jin zafin fisari, ana jin jini a fisari, ko ana fari-fari ruwa yana bin fisari, abubuwa da yawa haka zai iya ya faru. Iri wannan in ya daidai, saboda ba ni da isasshen lokaci, iri wannan in ya daidai a jikin mace ko namiji, zai iya jawo rashin haihuwa. Rashin haihuwa, akwai wanda an taba haihu, suna son kari, wanda ba za a samu ba. Akwai kuma wanda kuma ba taba ba sam sam. In ni shekara na 53 ina da tagwaye, kun gan shi a hannun mai gidana. Ke ma shekara nawa ne wanda za ki ce shi kenan? Insha Allah, Allah ne mai bayarwa, ba Hajiya Bilikisu ba. A zo a same mu a nan Zungeru Road. Me matsala? Akwai ruwa a mama ne kuma ba shayarwa kike ba, a zo insha Allah. Bayan wasa da mai gida, duka ruwa yana dawowa, abu yana yawo a jiki ne, ko ciwon mara, ciwon baya. Akwai kuma akwai masu fibroid, masu ovarian cyst, ruwa ya taru a cikin mahaifa, ko kuma endometriosis ne, ko kuma tubal blockage, yani bakin mahaifa ya toshe. Iri wannan mutane hudun da na fada, fibroid, cyst, tubal blockage and endometriosis, ba su samu 4005 ba. Zan yi musu ragi kashi 50 ne a cikin kuɗin da ana bayarwa da. Kuma namiji wanda kuma yana da ƙarancin mani ko kuma ƙwayoyi halitta babu samsam, Wannan mutane kuma ba za su samu 4-5 ba. Ku ji sosai, ba su samu 4-5 ba. Zan ba shi 50% discount ne, insha Allah, in sun zo. Ni ba mai magani ba, Allah shine mai magani, ni mai bayarwa magani ne. Kuma shi sa kullum kenan in dai ina yin program ina ce ba ni da wani ƙarfi. Shi sa kullum ina ce wala haula wala quwwata illa billahi al azim. Allah shine mai ƙarfi, ni ba ni da shi. Amma to tun da muka bi Allah, mun san komi ya yi sauƙi kenan. To ina masu tafiya da yawa, wanda iri tafiya nan yana kai su su yi amfani da bayan gida mara tsafta iri-iri. Iri wannan zai yi a jawo kin yi amfani da bayan gida mara tsafta, sai ki gani washe gari kina jin kaikayi, kina gani fari-fari ruwa suna fitowa, sai ki gani kina fitsari da zafi, kina fitsari da jini, abubuwa kala-kala, ga kaikayi masu masu iri duk wannan abubuwa. To in dai wannan abun ya faru, ya kamata a sha magani da wuri, a sha magani da wuri, saboda in ya daɗe a jikin mace ko namiji yana jawo rashin haihuwa. Wannan rashin haihuwa a hanya biyu yake. Shekara nawa ne ke kin ce to ni kuma na gaji, saboda ni shekara 30 ya wuce, 40 ya wuce. Kun gani wannan yan biyu da kun gani a hannun mai gidana, ni shekara na 53 ne. Allah kuma ya bani kyauta, Allah na ne. Da na riga na gama, to Allah ya ce to bai gama ba, ina ruwan shi. To a zo a same ni, abun da na sha wanda kuma Allah ya bani wannan yana nan, insha Allah. In kun zo, me damuwanka kai mace kamar ni wanda kuma bakon wata baki kai shekara 50 ma baki amma gani, ko ma kin wuce 50, ai da ni ba na gani kuma ai ba zan yi haihu ba. To dole in baki samu, in dai kin gani bakon wata yana yi miki wasa, a zo da 4500, insha Allah za a gode wa Allah. Kai wanda kuma ba jego kike ba, ba cewa kina da ciki ba, in kin masa mama kina gani ruwa, iri wannan bai sa mace ta samu ciki da wuri. Kuma kin san in mace tana da iri wannan ciwon sanyi da na fada na farko, sai ki gani wai su ba su yi su yi ciki ba sam sam, wai su kuma za su iya suna samu ciki, suna samu beri. Akwai kuma ikon Allah, sai ki gani suna da shi kuma suna haihu lafiya lau. Ikon Allah kenan. Kai wanda kuma kina gani abubuwa yana tafiya a jikinki kamar kiyashi, kuma in kin gani ba wani abu ba ne, wannan ciwon sanyi shine ya daidai, shine staphylococcus. A zo a same ni da 4500, insha Allah za a gode wa Allah. Ku ji misali, da maybe muna karɓa 20,000, a lokacin wannan garabasa zan karɓa 10,000. Misali na ce, ban ce 20,000 nike karɓa ba, misali na ce, abun da nike gaya muku kenan. To wannan maganin sanyi ne, A&B herbal capsule, wanda mutane suna siya 5,000 kafin mu fara garabasa. A yanzu a cikin garabasa nan za su same shi 1,500. Wannan A&B na sanyi ne. Ga kuma wannan Bilisin, shine na ruwansa, shi ma 5,000 ne muna sayar da shi, amma a cikin wannan garabasa za a same shi 1500, 1,500 kacal. Wannan ƙarfin namiji ne, ana same shi 5,000, kowa sun sani, amma yanzu a cikin garabasa za mu sayar da shi 1,500 kacal. Kamar inda nike gaya muku kullum, a daidai ana yi sai da gaskiya.